Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokacin, ga cikakkun labaran. Gobarar daji ta hallaka mutum 15 a Algeria. Algeria ta ce mutum 15 ne suka mutu sakamakon ɓarkewar gobarar daji yayin da ake ci gaba da fuskantar tsananin zafi. Mutanen sun mutu ne a lardun Bjala da Bouira da ke kan tsaunuka, inda masu kashe gobara sama da 7,000 ke can suna ƙoƙarin shawo kan wutar. Zuwa yanzu an kwashe mutane sama da 1,500 daga yankin. Hukumar Lura da Yanayi ta ƙasar ta yi gargaɗin cewa za a iya ci gaba da samun yanayi da zai kai maki 48 na ma'aunin Celsius har zuwa ƙarshen wata a can arewacin ƙasar. Hakan ya biyo bayan fuskantar tsananin zafi a faɗin Afirka wanda ya kai maki 50 a wasu yankuna. Rahotanni sun bayyana cewa buƙatar wutar lantarki a cikin mutanen Algeria ya kai ƙololuwa da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi tun da aka fara samun tsananin zafin. Kotu ta ce lauyan Ibori ya biya miliyoyin daloli saboda taimaka masa ɓoye dukiyar sata. Wata kotu a birnin Landan ta umarci lauyan tsohon gwamnan jihar Delta ya biya kusan dala miliyan 36 saboda taimaka masa wajen ɓoye kuɗaɗe. Kotun ta samu Bhadresh Goshal ne a shekarar ta 2010 da laifin karkatar da kuɗaɗe da ke da nasaba da rawar da ya taka wajen taimakawa tsohon gwamnan jihar Delta mai arzikin mai James Ibori da aka yankewa hukuncin ɓoye kuɗaɗen da aka samu daga aikata laifuka. A makon da ya gabata ne wata kotu ta umarci Mr. Ibori da ya biya dala miliyan 130 na kuɗaɗen da ya sata. Mr. Ibori, wanda aka sake a shekarar ta 2016, ya ce zai ɗaukaka ƙara. Landan ya yi ƙaurin suna a matsayin cibiyar halasta kuɗaɗen haram, sai dai ba kasafai kotu ke samun waɗanda ake zargi da laifi ba, kodayake akwai batun James Ibori, tsohon gwamnan jihar Delta mai arzikin man fetur da ya sayi kadarori da motoci na miliyoyin daloli a Landan. Tuni dai shi da lauyansa Bhadresh Goshal suka yi zaman gidan yari a Birtaniya bisa samun su da laifin halatta kuɗaɗen haram. Yanzu dai kotuna sun umarce su da su biya miliyoyin kuɗi ko kuma su fuskanci ƙarin ɗauri. Idan suka miƙa kuɗin kamar yadda kotu ta bayar da umarni, to ya kamata a yi amfani da su wajen samar da ababen more rayuwa a Najeriya. Akwai yiwuwar cewa idan aka dawo da kuɗaɗen za su iya shiga cikin aljihun wasu 'yan siyasa a matsayin satar ganima. Majalisar Wakilai ta sanya batun bunƙasa al'umma cikin manyan manufofinta. Majalisar Wakilan Najeriya ta 10 ta ce za ta sanya batun bunƙasa al'umma ta ɓangaren tattalin arziki a cikin manyan manufofinta. Majalisar ta haɗa manufofin nata ne ta hanyar tattara ra'ayoyi daga 'yan majalisar da kuma ƙwararru. Majalisar ta ce ta lura da cewa hannu ɗaya ba ya ɗaukar jinka, wanda shi ya sa 'yan majalisar da kuma masana daga ɓangarori daban-daban suka haɗa suka kuma dafuka wajen yi wa tafiyar majalisar tsari da daidaita mata manufofi ta yadda za ta yi nasarar cimma. A taron 'yan majalisa da ƙwararru sun ba da gudunmawa wajen zayyana fannoni daban-daban dangane da ginshiƙan da ya kamata a gina manufofin majalisar a kansu, inda wasu daga ciki suka bayyana cewa yawan dogaron da Najeriya ta yi a kan man fetur wajen samun kuɗin shigarta ya wargaza wa ƙasar lissafi, don haka tana buƙatar lalubo hanyoyi don bunƙasa tattalin arziki domin gina rayuwar al'umma. Sun jaddada cewa da wuya a samu kowane irin ci gaba sai da zaman lafiya, kuma matsalar taɓarɓarewar tsaro na cikin manyan matsalolin da ƙasar ke fuskanta. Ginshiƙai shida ne dai Majalisar Wakilan ta 10 ta yi aniyar gina manufofin nata a kansu, amma kuma suna da 'ya'ya sun haɗa da bunƙasa tattalin arzikin al'umma da faɗaɗa shi, da samar da abubuwan more rayuwa, da bunƙasa ilimi da lafiya da yin tsari ta yadda gwamnati za ta dinga tafiyar da harkokin ba wani nuƙu-nuƙu. Chadi za ta yi zaɓen raba gardama a kan tsarin mulkin ƙasar. Ƙasar Chadi ta fara shirin gudanar da zaɓen jin ra'ayin jama'ar ƙasar da ake sa ran aiwatarwa a ranar 17 ga watan Disamba mai zuwa. Za a ƙuri'a a zaɓen ne da nufin samar da wani sabon tsarin mulki da zai mayar da ƙasar ga mulkin farar hula. A jiya Litinin ne gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da wani shiri na bitar kundin sunayen masu zaɓe daga bayanan masu kaɗa ƙuri'a Da aka tattara a shekarar ta 2021. Za a fara kashin farko na wannan aiki ne daga ranar Litinin zuwa ranar 7 ga watan Agusta a yankuna bakwai da suka fi yawan jama'a a ƙasar. Yau ne hukumomin ƙasar Chadi suka fara aikin rajistar masu zaɓe a garin Sa'a, babban birnin yankin Moyen-Chari, ɗaya daga cikin yankuna 23 na ƙasar. Wata tawaga da ta ƙunshi minista mai kula da sha'anin mulkin yankin, wanda kuma shi ne shugaban kwamitin ƙasa baki ɗaya na shirya zaɓen raba gardamar, da sauran jami'an gwamnati sun halarta don ƙaddamar da fara aikin rajistar. Kashin farko na aikin rajistar zai ɗauki tsawon kwanaki 15 ana yin sa, daga nan za a iya wasu kwanaki 16 ana yin aikin a sauran yankuna 16 tun daga ƙarshen watan Agusta har zuwa farkon watan Satumba da ke tafe. Ana sa ran za a wallafa sabon kundin sunayen masu kaɗa ƙuri'ar ne a ranar 12 ga watan Nuwamba, wanda hakan zai buɗe fagen hada-hadar yaƙin neman zaɓe. A ranar 26 ga watan Disamba mai zuwa ne kuma za a bayyana sakamakon zaɓen jin ra'ayin jama'ar. Cikin watan Yuni ne mafi rinjayen 'yan majalisar gwamnatin riƙon ƙwaryar ta ƙasar Chadi suka amince da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda aka so yin amfani da shi a mayar da ƙasar bisa turbar tsarin mulkin dimokuraɗiyya, amma kuma sai kakkaɓin saɓanin ra'ayoyi suka kunno kai tsakanin jami'an gwamnatin da 'yan hamayya da kuma ƙungiyoyin farar hula game da shi. Kotun ƙararrakin zaɓe a Kano ta tabbatar da nasarar Sanata Hanga. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar Kano ta kori ƙarar da APC ta shigar don ƙalubalantar Sanata Rufa'i Sani Hanga a matsayin wanda ya lashe zaɓen sanatan Kano ta Tsakiya. Abdulsalam Abdulkarim da aka fi sani da AA Zaura na jam'iyyar APC ne ya shigar da ƙarar saboda dalilai da dama, ciki har da cewa ba a tura sunan Sanata Rufa'i Sani Hanga zuwa hukumar zaɓe a kan lokaci ba, don haka ya nemi kotu ta ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen. Sai dai alƙalin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen, Mai Shari'a I.P. Chima, ya ce bayan nazari kan abubuwan da suka faru tun lokacin da aka fara shari'ar zuwa yanzu, kotun ta yanke hukuncin korar ƙarar tare da tabbatar da Sanata Rufa'i Hanga a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen. Mai Shari'a Chima ya ce wanda yake ƙara ya gaza tabbatar da hujjojin da ke nuna cewa Sanata Rufa'i Sani Hanga bai shiga zaɓen sanatan Kano ta Tsakiya ba, la'akari da hukuncin Kotun Ƙoli da ya ce jam'iyyar NNPP tana da ikon sauya ɗan takara bayan da Malam Ibrahim Shekarau ya ajiye takararsa a jam'iyyar. Lauyan jam'iyyar APC a Kano, Barista Abdullahi Adamu Fagge, ya ce za su yi nazari kan hukuncin ciki da wajensa kafin nan su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar da taro kan abinci a Italy. Jami'an Hukumar Samar da Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya na wani taro a birnin Rome na ƙasar Italy don nazarin yadda aka aiwatar da ƙudurce-ƙudurcen da aka cimma a baya. Kazalika suna duba irin cikas ɗin da annobar corona ta yi a shekarar ta 2020 da matakan da suka dace a ɗauka don cike giɓin da aka samu wajen samar da abinci a duniya. Babban jami'in hukumar Najeriya Dr. Abubakar Suleiman, wanda ke halartar taron, ya ce taron ya cimma matsaya kan wasu ƙudurori da suka haɗa da baiwa hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya a ɓangaren kula da abinci damar su kafa hukuma da za ta bibiyi yadda hidimomi suke saboda canza tsarin samar da abinci a duniya. Ya ce an tattauna yadda hukumomi za su taimaka wa ƙasashe wajen fitar da jadawali da zai canza tsarin yadda abinci ke samuwa a faɗin duniya. 'Yan bindiga sun sace boka a Anambra. Wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga sun yi garkuwa da wani shahararren boka ɗan asalin jihar Anambra mai suna Chinedu Nwangwu a ɗaya daga cikin otal ɗinsa a ƙaramar hukumar Idemili ta Arewa. Bokan da aka fi sani da Akwa Okuku Tiwaraki na nufin ƙwai mai ƙwarya-ƙwaryar manja a Turance. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa an kashe ma'aikatansa guda biyu a lokacin da aka yi garkuwa da shi a daren Lahadi. Wata majiya ta ce mutumin, wanda ake kyautata zaton yana ɗaya daga cikin bokaye mafiya ƙarfi a jihar ta Anambra, an yi garkuwa da shi a cikin sauƙi a otal ɗinsa mai suna Triple P Hotel tare da bindige wasu muƙarrabansa guda biyu har lahira. Ana kuma kallon Akwa Okuku Turaki a matsayin mai maganin gargajiya mafi kuɗi a jihar. A shekara ta 2022, ya gina tare da ƙaddamar da otal guda biyu waɗanda aka ɗaukaka a matsayin mafi girma a Oba. Majiyoyi sun ce an sace shi ya janyo cece-kuce da dama da raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa yana ɗaya daga cikin bokaye mafi ƙarfi. Hukumomin 'yan sanda a jihar sun tabbatar da faruwar lamarin, inda ma masu magana da yawun DSP Tochukwu Ikenga ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11:30 na daren Lahadi, sai dai daga bisani an sako bokan da aka sace. 'Yan sanda sun kama wasu mutane bisa yunƙurin kai wa Atiku Abubakar hari. 'Yan sanda sun kama wasu mutane guda huɗu da ake zargin suna yunƙurin kai hari ga gidan tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar a birnin Yola. An fara kama ɗaya daga cikin mutanen ne mai suna Jibril Mohammed, wanda ya amsa cewa shi mamba ne na ƙungiyar Boko Haram lokacin da suke yunƙurin kai harin da misalin ƙarfe 9 na daren ranar Lahadi. Wata sanarwa da mai taimakawa tsohon mataimakin shugaban ƙasar Abdulrashid Shehu ya fitar, ta ce an kuma samu nasarar kama abokan haɗin bakinsu guda uku. Sanarwar ta ƙara da cewa mutanen da ake zargin sun kuma yi yunƙurin kai wa kamfanoni masu alaƙa da Atiku Abubakar a Yola da kuma wasu wurare kafin a kama su. Zuwa yanzu an miƙa dukkan mutanen da ake zargi hannun sojoji, inji sanarwar, domin ci gaba da bincike. Ga wani labarin: Ya kamata DSS ta gayyaci Davido, inji MURIC. Tuni dai Davido ya cire bidiyon a shafukansa na sada zumunta bayan da aka yi ta sukar shi a dandalin yanar gizo. Ƙungiyar da ke kare haƙƙin Musulmai ta MURIC a Najeriya ta yi kira ga Hukumar Tsaron Farin Kaya ta DSS da ta gayyaci mawaƙi David Adeleke, wanda aka fi sani da Davido, saboda wani bidiyo da ya wallafa, wanda al'ummar Musulman ƙasar ta yi allawadai da shi. Babban Daraktan ƙungiyar ta MURIC, Farfesa Ishaq Akintola ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin a Abuja, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. A ƙarshen makon da ya gabata ne Davido ya wallafa bidiyon Lagos Olori, wani sabon matashin mawaƙi, wanda ya nuna wasu mutane sanye da jallabiya suna sallah, inda daga baya kuma suka buge da rawa a inda suka yi sallar, lamarin da Musulmai suka bayyana a matsayin ɓatanci ga addininsu. A bidiyon har ila yau, an ga Olori a cikin waƙar tasa mai suna Jayelo wacce Davido ya wallafa, ya zauna a saman wani masallaci yana raye-raye. Muna masu jan hankalin jami'an DSS da su gayyaci mutanen biyu, Davido da Olori, don amsa tambayoyi kan dalilinsu na yin wannan bidiyo da zai iya tada fitina a Najeriya, Farfesa Akintola ya ce. MURIC har ila yau ta yi kira ga hukumar da ke kula da kafafen watsa labaran ta NBC da ta tace fina-finai NBC da su haramta wannan bidiyo na waƙar Jayelo da Lagos Olori ya yi. Tuni dai Davido ya cire bidiyon a shafukansa na sada zumunta bayan da aka yi ta sukar shi a kafafen sada zumunta. Daga cikin fitattun mutanen da suka soki Davido akwai jarumin Kannywood Ali Nuhu da tsohon mai baiwa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari shawara kan sha'anin kafafen sada zumunta Bashir Ahmad. Ga wani cikakken rahoton: A dakatar da jana'izar sirri ga masu zanga-zangar Najeriya da aka kashe Amnesty. Ƙungiyar Amnesty International ta nemi hukumomin Najeriya su gaggauta dakatar da shirinsu na gudanar da jana'iza cikin sirri ga ɗimbin mutanen da aka kashe a zanga-zangar EndSARS tare da yin cikakken bincike. Matakin ya zo ne bayan wata takardar hukuma da aka kwarmata mai suna cewa gwamnatin jihar Legas ta amince da biyan dala 77,000 don binne ɗimbin mutanensu 103 da aka kashe a zanga-zangar EndSARS ta shekara ta 2020, lamarin da ya janyo fushin al'ummar a ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta nemi a gudanar da bincike mai zaman kansa, kuma duk waɗanda aka samu da hannu a gurfanar da su a gaban shari'ar adalci. Wata sanarwa da daraktan ƙungiyar Najeriya, Malam Isa Sanusi ya fitar, ta ambato Amnesty na cewa jazaman ne sai gwamnati ta gudanar da binciken ƙwararru masu gano sanadin mutuwa a kan mutanen da aka kashe yayin zanga-zangar EndSARS guda 103. Abin takaici ne.
Kuma a wallafa sunayensu da yadda aka yi suka mutu. Abin takaici ne yadda gwamnatin jihar Legas ta gaza tattaro bayanin cewa tana riƙe da gawawwakin mutanen da aka kashe a zanga-zangar EndSARS a hannunta tun cikin watan Oktoban shekara ta 2020. Sai dai gwamnati ta fitar da wata sanarwa a watan da aka yi tarzomar EndSARS, inda ta nemi iyaye su je su gani ko za su shaida tare da neman a ba su makusantan nasu. Hukumomi sun ce babu wanda ya je ya ce mamatan 'yan uwansu ne ko kuma akwai buƙatar a fitar da su daga ɗakunan ajiyar gawa. Wata takardar yarjejeniyar binne gawa 103 tsakanin gwamnatin jihar Legas da wani kamfani da aka bankaɗo a ƙarshen mako ya ce ta tono wannan zance. Takardar ta ƙunshi wata kwangila da ma'aikatar lafiya ta jihar ta baiwa wani kamfani a kan kuɗi Naira miliyan 61,285. Kuma takardar ta bayyana ƙarara cewa an bayar da kwangilar ne domin binne gawa 103 na mutanen da suka mutu a zanga-zangar EndSARS da ta faru a shekara ta 2020. Tun farko mutane sun yi tunanin cewa takardar da aka gani tana waɗari a shafukan sada zumunta ta bogi ce, amma bayanan da gwamnatin jihar Legas ta fitar da yammacin ranar Lahadi ya tabbatar da sahihancinta. Sai dai cikin sanarwar da ta fitar, gwamnatin jihar Legas ta ce gawawwakin ba na mutanen da aka yi zargin sun rasu a mashigin Lekki ba ne, wato Lekki Toll Gate. Sanarwar ta kuma ce bayan zanga-zangar EndSARS ta rikici tsakanin al'umma a unguwannin Fagge, Ketu, Ikorodu da Ojota da Ifo da Ogba da Isolo da Ajah, Hukumar Kula da Muhalli da Lafiyar Al'umma ta Jihar Legas ta tsinci gawawwakin mutane, ciki har da na masu yunƙurin ɓalle gidan yarin Ikoyi. Gawa 103 da aka ambata a takardar na cikin waɗanda rikici ya ritsa da su ne a waɗannan wurare, ba daga gadar Lekki ba kamar yadda ake zargi. Gwamnatin ta jihar Legas ta ce masu neman tayar da zaune tsaye ne kawai suke ƙoƙarin yi wa shirin jana'izar ɗimbin mutane wata mummunar fassara. Lamarin ya fara bazuwa ne a ƙarshen mako a cewar gwamnatin Legas na shirin yin jana'izar mutanen da aka kashe a lokacin zanga-zangar EndSARS bayan da wani mutum ya wallafa takardar a shafinsa na Tiwita. A watan Oktoban shekara ta 2020 zanga-zanga ta ɓalle a Legas da ma wasu biranen Najeriya domin nuna adawa zaluncin 'yan sandan SARS, lamarin da ya daga baya ƙazance ya zama tarzoma. Lamarin ya yamutse ne bayan ɓata-gari sun ƙwace zanga-zangar ta EndSARS suka fara fashe-fashe da ɓarnata dukiyar gwamnati da ta al'umma. Taƙaddama daga bisani ta ɓarke bayan an zargi jami'an tsaron Najeriya da buɗe wuta kan masu zanga-zanga a wata ranar Talata a gadar Lekki da ke birnin na Legas. Ƙungiyar Amnesty International ta yi zargin cewa sojojin Najeriya sun kashe masu zanga-zangar lumana aƙalla 12. Gwamnatin jihar Legas dai ta sha musanta zargin, haka nan ma rundunar sojojin ta Najeriya.